Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. To fa jama'a, tura ta kai bango. A yayin da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi maganganun da ya faɗa da farko game da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani, bayan jami'an hukumar DSS sun fitar da bidiyon Sheikh Abul Fathi Sani Attijani daga shi sai singileti ba riga a jiki, a sakamakon ƙarar da almajirai da iyalan a Sheikh Albani da Jafar suka kai ƙarar Sheikh Abul Fathi Tijjani da cewa yana zagin malaminsu. Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi wani bidiyo wanda yake sukar Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da cewa abin da ya ba daidai ba ne, ba yi maganganu da sauransu, wanda ta kai malamai daban-daban sun fito sun mayar masa da raddi. Bayan sun mayar masa da raddi ne, daga baya Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara fitowa ya ƙara mayar da raddi na biyu, madadin ya ba da haƙuri ko ma madadin ya ba da haƙuri akan abin da ya faru ko ya yi nadama, duk wannan ma bai sa shi ya yi wannan ba. Yana ganin yana kan daidai, ya ci gaba da maganganu, ya ƙara mayar da sabon raddi karo na biyu, wanda yanzu haka magana ta yaɗu a doron duniya har ta je ga Amerika. In Allah ya yarda, yanzu za a ji buɗaɗɗiyar wasiya daga Amerika, daga bakin ɗaya daga cikin shahararrun waɗanda aka sani 'yan social media, ya fito ya mayar masa da raddi ta hikima tun daga Amerika a can jihar Alabama, a kan abubuwan da shi Naziru Sarkin Waƙa ya yi, wanda ya tura masa saƙo da nasiha, zazzafan saƙo nasa da nasiha akan wannan abubuwan da yake a kai na taɓa Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da yake, wanda shi bai duba irin maganganun da irin cin mutunci da cin zarafi da su Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala a baya suka dinga yi wa malaman ɗariƙa ba. In Allah ya yarda, yanzu za ku ji, za mu sada ku da shi wannan bawan Allah a ji irin buɗaɗɗiyar wasiƙa da zazzafan raddi da ya tura ga shi Naziru Sarkin Waƙa.
To, wannan sako sako ne zuwa ga Nasiru Sarkin Waƙa. Wato Nasiru Sarkin Waƙa a can kasan kakanni na Najeriya, ina ta ma mutumin Kano ne kuma mawaki ne. Wato Nasiru Sarkin Waƙa ne, Surajo Alabama a nan kasan America nake maka wanga dan guntun bidiyon ga. Wato mun ji zartuttukan da ka zo ka yi. Wannan abin da ke faruwa a can kasan kakanni na Najeriya, wato arewa, tsakanin Wahabiyawa ko 'yan Izala ko Salafiyawa da su ma 'yan ɗarikar Tijjaniya da failan na Shehu Ibrahim, muna nan Amerika muna ji, muna gani, kuma muna bibiya. Wa inna ma alhamdulillah, mun san wa'inda ke da gaskiya da wa'inda ba su da gaskiya, mun san wa'inda suka soma tuguma, duk wannan duka mun sani. Muna baya dai mun shiru muna kallo. To, ni mamakin da na yi ne, kai Nasiru Sarki Waƙa, maganan da kai kamar abin da a fahimtar mutane ka fito fili ne kana gaya ma duniya kai, wato kai Nasiru Sarkin Waƙa, da sabulun munafunci kake wanka. Wato ka zo ne kana son duniya su san kai babban munafiki ne, ko kuwa a'a, da sabulun munafunci kake wanka. Wallahi na zamna na yi haka ina mamaki, ina tafakkuri, na ce wannan bawan Allah dan ɗarika ne ko dan failan Shehu Ibrahim ne, ko dai a'a dan Izala ne, ko kuma ba Wahabi ne? Domin a san ka a san cinikinka. Ni ban san matsayin shi ba, ban san shi wani ɓangare yake ba. Akwai wasu kuma sai su ce ba mu nan, ba mu nan. To, wayannan duka alama ne na munafukai. Abdullahi ibn Salul, munafikin zamanin manzo Allah, in yana tare da manzo Allah shi ya ce a annabi ina tare da ku, in ya je wurin kafirai kuma shi kamar yana tare da su. Wato ba ni nan, ba ni nan, ko ina tare da ku, ina tare da ku. To, haka mutane suka fahimce ka kai Sarkin Nasiru Sarkin Waƙa. Wato Nasiru Sarkin Waƙa, kar ka manta, ka tuna Wa'annan 'yan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiyawa su ne wa'anda suka fidda kai cikin addinin Musulunci wani lokaci. Suka ce kai kafuri ne, suka fidda kai cikin Musulunci. In ji su fa, domin kana waƙa, kai mawaki ne, har suka doko aya da ya sauka kan kafurai suka dora ma kai musulmi, kai da ka taba hajji, kai da kake sallah kana azumi, kai Nasiru Sarkin Waƙa. Ka manta ko? Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Wanga aya da ya sauko kan kafurai lokacin da suke tuguma annabi, wai annabi ya zama mawaki, shi suka doko suka dora ma kai Nasiru Sarkin Waƙa, suka fidda kai cikin Musulunci, suka gina maka 10 bedroom mansion a cikin wutan jahannama. Yanzu haka na yi imani suna jiran ka mutu, in ya so ka je ka shiga. Shine yau kai ka fito kana magana kamar abin da kana ra'ayin abin da aka yi mashi bawan Allah nan da ake ce mai Malam Abul Fati. Eh, kakka yi haka. Eh, kakka zamo munafiki. Eh, kakka zamo munafiki. Mafi alkhairi ne ka kama bakin ka kai shiru, domin yan Izala ko su Salafiyawan ko Wahabiyawan, kai wakan kama ba su ji, sai dai munafukansu ne suke boyewa su ji, don sun ce kai kafuri ne. Duk mawaki a wurin dan Izala ko ba Salafi ko munkiri ko ba Wahabi, kai kafuri ne, sun fidda kai cikin Musulunci. To yau kai ka zo kana magana kaman kana in support of abin da aka yi ma Abul Fati da sauran. A'a, ba daidai ba ne Nasiru, kar ka zama munafiki, kar ka bar duniya a ce kana wanka da sabulun munafunci. Nin gafa na ce maka ni am a big fan of you, ina son wakan ka ƙwarai. Don ni ban yadda kai kafuri ba ne, ni na san kai musulmi ne. To amma bawan Allah, ina son ka ji ni, ka ji ni da kyau, ka janye, eh, ka kama bakin ka kai shiru. Abin ga da ka gani ana zagin Malam Albani, ana zagin su Malam Ja'afar ga, abin da suka shuka, amfanin shi suke ci yau. Shi yasa ni zatuttuka na ce yaron da bai fi shekara 45 ba zuwa 47 zuwa 8 bai taba fahimtar magana na. Don nin gada nake magana, mu ma muna hangen shekara 50 nan zuwa kwana 2 insha Allah. To shi yasa ka ji ni kuma ka ji ni da kyau. Yan Izala wa khasatan karkaran West Africa sun yi ma duniya barna, sun yi Musulunci, addinin Musulunci barna. Nan ka san mu America, tura wannan arna wanda ba su sallah ba su salati, in ka tambaye su a cikin musulmai su wane ne fitinannu, 'yan ta'adda, 'yan mugun kai, masu hassasa fitina duk inda suke, masu ganin kai kamar su sun fi wani, yanda annabi ya ce man kala ana falaisa huwa. To wa'annan siffofin shi ke tare da su. Manzo Allah kuma ya ce wata rana wasu mutane sun zo, a cikin siffofin su annabi ya ce ba su da wanda suke yaki da su shi yan uwayensu musulmai. To kai Nasiru Sarkin Waƙa, tambaye kanka, da suka je suka dibo ilimi can ƙasar Larabawan suka zo gida, arna nawa suka fito da su ko suka tubar da su suka kara ma addinin Musulunci? Ba su yi haka ba. Sun zo ne da ilimin nasu suna ya kan yan uwayensu musulmai masu sallah su biyar, masu azumi. To shi yasa ka janye, ka sa hankali, kar ka zama munafiki, kar ka bar a ce kai ma ka shiga wanka da sabulun munafunci. Ka ji magana na, ka yi aiki da shi. Salamu alaikum.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa kenan tare da raddi aka saurara daga Amerika cikin jihar Alabama, wanda wannan bawan Allah ya tura wa Naziru Sarkin Waƙa ta sakamakon maganganun da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya faɗa game da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, sakamakon wannan bidiyon da hukumar DSS ta fitar wanda aka nuna Sheikh Abul Fatai Sani Attijani babu riga a jiki sai singileti, wanda aka fitar da bidiyon ba bisa ƙa'ida ba, wanda an yi alkawari da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani sun yi alkawari da hukumar DSS ba za su fitar da wannan bidiyo ba, kuma suka zo suka fitar. An ji dai yacce ta kaya. Allah ya buɗe fatan mu anan, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, sannan kuma da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.